Alaihi sallama zai buɗe ƙofar Allah ya yi ceto, ya yi ceto, ya yi ceto, ya ceci duk wanda zai ceta. An ce fa wannan lokacin rahmaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take budewa. Domin rana ce da manzon Allah zai taraban littafi da hannun dama. Eh, kai ma ba daidan ba ya karɓa ya ce a bashi da dama. Eh, sai a bashi da dama. Maimakon a ba mutum da hagu ko? A ba mutum da dama. Shine Allah madaukakin sarki yake cewa amma man utiya kitabuhu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu min hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Ana bashi, za a bashi littafin sa kuma ya koma gurin ƴan uwansa da mutanansa yana farin ciki. Wata ayar mahalla yana ce ku ha umqra'u mi kitabiya. Ce ga littafi na nan ku karanta. Ce amma wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u mi subura wa yasla sa'ira, inda Allah. Allah ya tsare mu. To dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai ceto mai yawan gaske, kuma al'ummarsa za ta shiga aljanna fiye da dukkanin wasu al'ummatai da za su shiga aljanna, kuma Allah ka samu a ciki. Amma dai mu muna faɗi wannan tsiyo fa ba za mu shige ta ba. An Allah yadda ba abin da zai kai mu wannan tsayuwar da za a yi. Mu dai za a zo a same mu gurin manzon Allah. In sun zo daidaita al'umma su zo su yi gaisuwa. An san haka ake gaban sarki ko? Akwai waɗanda sarki na zaune suna gefe. Su suke shigo da mutane. A koya wa mutum ladabi ga yadda zai. Ko? To irin wannan ne tunda ai muna gani. In mutum ya zo zai shiga fada, akwai wani ban san sunansa ba, sarkin lada ne, kai zaka san shi. Eh, wanda yake kai mutum gaban sarki. Shamaki ko? To shamaki. To akwai shamaki dai, ka san ko ka iya zaman da za a yi gaban sarki, shi zai duko ka. Ko ba ka da wani girma an ka zo gaban sarki gurin shamaki ko? Domin za ga yadda yake mutane ya riko kafaɗa ko ya riko hannu ko ya riko riga ko haka za ka yi ne musu ko? Ko ya dukunkuno mutum ya kakkamo shi ya zo ya ajiye shi, kuma shi zai nuna ma daidai inda za ka tsaya. Ka durƙusa daidai nan gurin kai gaisuwa, kuma yana tsaye ne a kanka, kana gama ka tashi ka bashi kuɗi. Yanzu an wa sarki wannan, ina ga shugaban sarakuna Annabi Muhammadu, ina ga manzon Allah. Kamar wani hoto da na gani wani zai gaisa da sarki. Ai na ji shi ne ɗin dai ko ban dai san waye ba dai wanda ya riko shi. Shi ɗin ne ko? Eh. To daga ci aka naɗa? Eh, eh. Wani ne ko? Haka shi ma haka aka kamo shi. Zai je zai gaisa da me? Eh, shi ma riko shi aka yi a tukunkune dan da farko din kaga bidiyon sai kai mamakin me za a yi. Ko? An dukunkuno shi sosai, an riko shi, ana kawo shi, ana ta goge shi, ana ta goge shi, ana ta goge, sai da ƙarshe sai muka gano ashe mubaya za a yi masa kenan ko? Eh, na an masa me? Eh, an madda, amma kamar mubaya a ce ko?
Baya
Eh.
Ya ba shi amana.
Oi, an ba shi amana. Saboda haka yanzu hakan da aka yi ma an ba shi amana. Wannan ina ga shugaba Annabi Muhammadu. Irin wannan zaman zami mu. To kuma shi daga cife ya sani. Daga ran da sarki ya mar haka fa, to nauyin wannan al'umma Allah ba zai tambaye shi ba. Wa zai tambaya? Dagaci zai tambaya. La ilaha ba. Gashi ba wani abu zaka samu na kirki ba. Yanzu za a sai da filayen ma an daina kiran daga tai ko masu unguwanni, ko ana yi yanzu? Sai lauyoyi. Kai baka samu kuɗin sai da fili ba la'ada, baka samu kaza baka, kuma sannan a zo lahira a tume ka a ce ana tuhuma ka akan mutanen da kai wa dagaci.
Ya zo.
Ba dan dai mulki mulki ba ne ba ko? Wani abun ai sai ka ce, ka san duk da shi dan adam wani lokaci shi gado da ka gan shi musiba ce. In mutum aka ce ya gaji abu, to kai ne kake kallon sa a rigingine, shi ko a daidai yake kallon kayansa. Yanzu akwai mutanen da an ce zo su karɓi wannan ba za su karɓa ba wallahi. Kila saboda bai ba menene ba, ba harkar su bace, ba su gaje ta ba, ba su yi kaza ba. Amma wanda ya gaje ta shi kuma akan wannan, to sai dai a mutu duk bataliyar da za a yi, za a yi rigimar da za a yi da su. Amma dai daga lokacin da sarki ya ma haka, to yana nufin ba ya miƙa ma jama'an nan. Tunda na gama bai kai an gaisa da shi ba ko? Eh, dan haka aka yi mar kawai.
Eh to.
Ƙa'ida aka ya ji da aka ce Allah shi zuwa sabiya ake sosai.
Eh to. To.
Shi da sarki amma ake ba da sarki.
To.
Sai aka saba ƙa'ida.
Eh to, amma kila dalili saboda abubuwa suna ta me caccanzawa da abubuwa da suke canza da yawa. To dai almuhim dagaci ya sani ya ɗau haƙƙin al'umma yanzu a kansa, kuma Allah zai tambayi dagaci akan al'ummarsa. Saboda haka sarki ya gama aikinsa, an bawa dagaci. To yanzu mu kuma fatan da muke shine ranar alkiyama muna wannan kusa da manzo Allah. Na rana suna me? Suna ranar su, kuma muna nan mutum ya to mu koya masa ladabin zama gaban manzon Allah. Za mu baka ka shigo sanda banda kaikai ba. Su da mutanen mu ce ku ɗauko wakili ɗaya zai faɗi saƙon ku gaban manzon Allah. Faɗa shugaba ya tashi ya ce zan je in samu Allah a jikin al'arshi. Haka manzon Allah ya ce. Ko muna tafa muna ta dala'ilu, ko muna diwani, ko muna ishiriniya. Muna ta yaban manzon Allah, muna ta alaihi salatullahi summa salamu. Muna ta manzon Allah salati. Manzon Allah ya je ya faɗi ya gaisuwa gaban Allah, Allah ya ce faɗi ya Rasulullahi, roki mu baka wanda kake so ka ce ta faɗi ba mu baka cetonsa. Manzon Allah ya je ta kwaso ƴan wuta, yayi ta fito da mutane, yayi ta fito da su, yayi sai wuta tana ƙara tana ihu tana Allah zai kwashe su. Manzo Allah ya ce sai Rabbul Izzati ya danne ta da zatansa, ya danni kan wutar haka. To tana ta ƙara tana za a kwashe, za a kwashe. Ka san fa idan wato shi kansa a danni wutar akwai wata hikima a ciki. Domin yanzu idan kana da masoyi ka ce masa je ka gunwa ne ka ɗiba abin da kake so. Yana cikin ɗiba sai ka ji wancan mutumin yana cewa ranka ya daɗe zai kwashe fa kayan. To kila ranka ba zai ma daɗi ba, domin kai daman ka ce ɗiba abin da yake so, ba zancen wai a ƙa'ida. To yana tuta tana ya Ubangiji zai kwashe su, zai kwashe su, kawai sai zati ya sa zatinsa kawai ya danna wutar. Yana danna ta sai wutar ta dinga ƙara tana ƙat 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 ƙat, ya Ubangiji na ƙoshi, na ƙoshi. Tana ta ƙoshi, ta ƙoshi. To da ta ji me? Ta ji danna da matsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai wannan, kuma ba wata al'umma da za ta fara shiga aljanna sai al'ummar Annabi Muhammad. Ba wani annabi da zai fara shiga aljanna sai Annabi Muhammad ya shiga. To, Annabi Musa dai wannan kukan da shi malamai suke cewa gibda. Akwai hassada, akwai gibda. In an ce gibda shine Allah ya wani mutumi alkhairi kai burin kai ma Allah ya baka irin wannan alherin. Wannan ba haramu ba ne, ya halatta. Allah ya wani karatu ko yi masa kuɗi ka ce Allah yadda ka azartawa ne ni ma ka azarta ni. Wannan ya halatta mutum ya yi. Amma musibabbiyar ita ce me? Hasada. Hasada. Ita kuma hasada kala biyu ce. Akwai ane masa baƙin cikin abin da ya samu kuma kana roƙon Allah ya baka irin nasa kuma ka nema baƙin ciki. Akwai kuma mafi muni shine Allah ya hana shi kai ma ya hana ka da azawo daidai. Wannan ita ce babban mai musiba. Kuma ana yin ta ko? Ta yana cikin ni'ima da arziki kawai wani ya dinga burin Allah ya tankwaɓe ta. Duk da ita hasada ba a yin ta sai wanda Allah ya wa mai ni'ima ko wata ɗaukaka. Haka manzo Allah ya ce kullu zi ni'matun mahsudun. In dai an maka ni'ima to sai an maka me? Hasada. Kar ka sake ka ji a ranka wai Allah ya ma ni'ima wai ka ji wai zaka zauna lafiya. Dole ne. Dole ne. Akwai suna nan a gefe ba za su more ta ba amma suna fatan Allah ya tankwabe ta kuma sun san ba za su sami irin ta ba. Kawai kai ka rasa su ma wani an ba su da ita a dawo daidai. Shi kuma ita kuma illarta daga ran da mutum ya fara hasada daga nan zai dinga yin baya. Wallahi dai ga wasu mutane suna ta miƙewa amma kai ba za ka ba, kai ba za ka miƙe ba, iya nan mutum zai tsaya. To Allah ka tsare mu da hasada. Allah ya ce hasada tana cinye kyawawan ayyuka ko kamar yadda itace yake cinye me, kamar yadda wuta take cinye kirare, yadda ka san wuta take saurin cin kiraren abubuwa, to ita ma haka hasada take cinye kyawawan ayyuka. To da haka duk sanda ka ji Allah ya wani ni'ima, ni'ima ka ji haushi a zuciyarka, to Alhaji maza dafa kirjinka karanta rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Sai kuma ka da kai ta istighfari, ka kuma roƙan masa Allah ya riƙa masa, ko bakinka ko zuciyarka ba ta so kai ta faɗi, Allah ka riƙawa na ni'imar da kai ma, ka bani irin tasa, Allah ka riƙa masa, ka bani irin tasa, ko ka bani wacce ta fusasa. To kai ta yi, to shine zaka samu kuɓuta. Amma dan mai hasada ba zai ci gaba ko ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah haka ya faɗa. Ce wata rana manzo Allah ya faɗa ya ce dan aljanna zai shigo ko? Sai da ya faɗa sau uku mutum ɗaya ta shigowa. Rannan sai wani sahabi ya ce kai, ya kamata dai mu bi wannan mutumi mu ga me yake yi. Shine aka bi shi gida aka zauna da shi. Nan sahabi ya je ga shi ba wani abu da yake. Shi ne ga yana ta yana na bulbulin daren ba kawai. Normalin an yi sallar isha ko a jiya bace an ce a salatu, wannan sahabi ya tashi yi sallah. Shine da ya kwana uku ya gaji gaba wani bakon abu ya tambaye shi. Yace kaji kaji zuwan ka uku manzo Allah yana dan aljanna zai shigo, kai kake shigowa. Sai ya ce bai san ya zo ya ga wannan aiki yake. Sai ya ce to mu dai kaga yadda ka gan mu, in an yi isha'i muka da gida bacci mu muke. In kaga mun miƙe ya ce a salatu, sai mu tashi mu sallah. Yace inda wani abu kila bai huce shi bai taba kwanciya da wani a zuciyarsa ba. Mana bai taba kwantawa Allah ya wani ni'ima yana jin dan me Allah ya masa ba. Domin daga kaji dan me to ka kulla rigima da Allah. Ma'ana gaba kana cewa Allah bai iya rabu ba ko bai raba daidai ba. To Alhaji, duk abin da Allah ya baka daidai naka ka gode masa. A lokacin da kake ganin yayi kaɗan, wani yana ganin irin wannan yake nema. Irin wannan. Kai kana ganin me da kai, wani kuma yana jin da shi ne da irin wannan nakan da an sha mamakin abin da zai. To Allah ka tsare mu da hassada, Allah ka tsare mu da bakin ciki, Allah ka tsare mu da ƙeta, Allah ka tsare mu da gillu, Allah ka tsare mu da hikidu saboda alfarman manzon Allah. Allah din ni'imar da kai wa wani bawa daga cikin bayinka, to Allah ka ba mu irin tasa kowace tafi shi. Shi kuma Allah ka riƙa masa saboda alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na mujabaki.
وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه.
Ina gani sai mu tashi nan gurin. Ko? Tunda biyar da rabin ai ta yi ko? To Allah ya amfana da mu.
Lokaci yayi.
5:30 ta yi ko? Eh? To alhamdulillah, to Allah ya amfana da mu, Allah ya mana jagora, Allah ya riko da hannun mu, Allah ya tsare mana abin ki saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Amin.
Wanda suka yi mana wasici da bukatunsu mun yi gare ka, Allah ka amsa mana baki ɗaya saboda shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya rabbi bil Mustafa.
مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى.
يا واسع. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.